Yanzu-yanzu Babbar Kotun Jihar Kano ta hana Ganduje aiwatar da sabbin masarautu a Kano. Babbar Kotun Jihar Kano ta amince da wani umarnin da ke dakatar da Gwamna Abdullahi Ganduje daga aiwatar da rabe-raben masarautar Kano. Mr. Ganduje ya sanya hannu a wata doka a ranar Laraba 8 ga watan Mayu wacce ta samar da ƙarin masarautu huɗu, yunƙurin da ake yi wa kallo a matsayin ƙoƙarin rage darajar Sarki Sanusi Lamido Sanusi. A take lamarin ya sauke wani sabon salon siyasa, inda mambobin jam'iyyar PDP a majalisar dokoki suka bayyana cewa ba a samar da ƙarin masarautun guda huɗu yadda ya kamata ba, inda suka zargi majalisar da mafi rinjayenta 'yan APC ne rashin bin ƙa'idojin majalisar. Mambobin PDP biyu a majalisar dokokin, ciki har da shugaban marasa rinjaye, sun bayyana wa majiyarmu ta Premium Times cewa sun samu wani umarni daga kotu da ke adawa da samar da sabbin masarautun a maraicen ranar Juma'a 10 ga watan Mayu. 'Yan majalisa sun ce ba a yi zaman majalisar yadda ya kamata ba kafin a yi gaggawar gabatar da dokar a ranar Laraba. A halin da ake ciki dai a yanzu, jaridar Legit.ng ta rawaito cewa a baya cewa Wamban Kano Aminu Bayero ya amince da naɗin da Gwamna Abdullahi Ganduje na jihar Kano ya yi masa a matsayin sabon Sarkin Bichi, wanda gwamna ya saka hannu a kan ƙudurin kafa masarautar a ranar 8 ga watan Mayu. Daily Trust ta rawaito cewa an yi wa Aminu Ado, tsohon sarkin Kano An yi wa Aminu Ado, tsohon ɗan sarkin Kano Marigayi Ado Bayero, tayin sarautar ne a daren ranar Alhamis, amma ya ce yana buƙatar lokaci domin ya yi shawara. Wannan naɗi dai da Ganduje yake son yi ya bar baya da ƙura, domin kuwa ilahirin jama'ar Kano babu wanda yake son wannan naɗi da Ganduje yake shirin yi, domin kuwa sun bayyana wannan al'amari da cin mutuncin masarautar jihar Kano, wannan kuma zai kawo rabe-rabe daga jihar Kano. Ko a jiya sai da babban malamin nan na Kaduna, Sheikh Dr. Ahmad Gumi, ya caccaki Ganduje a kan wannan raba masarauta da yake shirin yi, ya bayyana al'amarin da cewar yana son ya raba kawunan jama'ar jihar Kano ne. Shi kuma Gwamna Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana cewa wannan abu da ya yi ba ya yi shi ne da son zuciya ba, ya yi shi ne tsakani da Allah, kamar yadda a kwanakin baya ya yi wa mutanen Gama titi, inda yake cewa ya yi ne tsakani da Allah.